Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. A ci balbal kashi na 7. Aminu ya shigo gidan tana kicin tana aiki, ko kallon arziki bai samu ba, ballantana ya samu ko da sani da zuwa. Ko ta kanta bai bi ba, ya shiga ɗakin sai ya cire kayan jikinsa, ya fito ya ɗebi ruwa ya yi wanka. Ya shirya cikin riga da wando na kanti. Ya buɗe ledar da ya shigo da ita, nama ne da zafinsa, sai gorar Hollandiya babba da ƙarama. Ya ci ya haɗa da Hollandiya ƙarama ya sha, ya yi hamdala, ya ɗauki sauran naman da ɗaya kwalin, ya fito daga ɗakin, ya tarar tana wanke shinkafa, ya ajiye kusa da ita ba tare da ya ci da ita komai ba. Ya juya zuwa ɗakinsa ya kwanta. Ta ɗauka tana tsaki, aikin banza, wannan duk ba za ta fishe ka ba. Yana jiyo ta bai ce da ita komai ba, wayarsa ta yi ƙara, alamar shigowar saƙo. Ya janyo wayar yana dubawa, kalaman soyayya ne da kuma addu'a da fatan nasara da ko da yaushe ake tura masa da kuma namba guda ɗaya. Bai taɓa tura amsa ba ko gwada kira, domin shi mata tsoro suke bashi. Zaune suke a tsakar gida, Na'ima ta ce, "Kin ga yadda kika sauya, kin yi kyau abinki, sai wani sheƙi kike, me sirrin ne?" Cikin dariya Rahama ta ce, "Ba wani sirri, kawai kwanciyar hankali ne, ban da matsala, sai yadda na so nake yi." Wala kin huta, ni har na rasa ma ya zan yi Allah kuwa. Kin ga gaba ɗaya babu ruwansa da ni, ni ma kuma na ba banza ajiyarsa. Amma duk da hakan damuwa ta ƙi ta bar ni. To dama ina damuwa za ta bar ki, tunda ya riga da ya sa miki ita a zuciya. Tayar masa da hankali zaki kira ma abin da yake miki. Cikin tagumi ta ce, "Ta ya ƙawata, a yanzu shiru kike masa, to idan har kina haka, ai ko a jikinsa, yaɓa masa baƙaƙen maganganu za ki dinga yi. Sannan idan ya zo wajen shimfiɗa, ki hana shi, ki fito ki nuna masa darajar ki ta ‘ya mace, kar ki zauna kamar wata a ci balbal, kina haska guri ɗaya ɓangaren kuma kina ƙona kanki. Dama ai tuni ya daina neman hakkinsa, sai can ba a rasa ba yake zuwa." Kallon baki da wayo ta yi wa Na'ima kafin ta ce, "Lallai kuma sai ki yarda, irin gaki wacce ba ta da wata mamora sai ta nan ya gama wulaƙanta ki, dare ya yi ya kuma zo ya lallaɓa ki ya kwashi banza. To ni ya zan yi Rahama? Kin ga zan kawo miki haɗi na musamman ki gyara kanki yadda ya dace. Ki bar shi ya yi, amma daga ranar kar ki sake yarda da shi har sai ya biya ki kuɗi. Ina faɗa miki sai kin ga yadda zai dinga binki yana magiya da lallashi kamar ɗa." Cikin jin daɗi ta ce, "Allah Rahama, wallahi kuwa za ki sha mamaki. Daga sannan sai yadda kike so, ga kuɗi ga kuma rama wulaƙancin da ya miki." Cikin dariya ta ce, "Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar taki, shi yasa nake matuƙar yinki." Suka tafi suna dariya. Inna ta hura wa gidan wuta, lallai sai ya ƙara aure, shi kuma har a ransa bai da buƙatar haka, shi yasa yake lallaɓa ta. Rana suna zaune a tsakar gidansu suna shan iska, Nafisa tana zaune gabansa tana yanka masa lemon fata da ya zo da shi. Ina ta shigo gidan ba ko sallama tare da 'yan mata biyu, autar su Nana sai wata matashiya sa'ar Nana ba za ta haura shekara 23 zuwa 25 ba. Cikin fara'a Nafisa ta ce, "Sannunku da zuwa." Cikin harara Inna ta ce, "Riƙe wata sannu da zuwan taki ba ma buƙata. Kai kuma tunda na maka zancen aure shine ka ɗauke ƙafa kwana biyu baka zo wajena ba. Ki haƙuri Inna, jiya ne kaɗai fa ban zo ba. Kuma na kira ki a waya na faɗa miki na yi tafiya. Dawowa ta kenan, dama so nake idan an yi magrib sai na shigo gidan." Zama suka yi akan tabarma, kasancewar babbar tabarma ce, 'yan matan suka gaishe shi ya amsa fuskarsa babu fara. Inna ta ce, "Na sani ko na 'yan boko kake so ka yi mini? Yanzu dai ba wannan ce ta kawo ni ba. Tunda ka ƙi fitar da mata, ga 'yar uwar kamar yannan da uwata da ni 'ya'yan maza miki, ka sani ba baka sani ba. Don haka za ta zauna a nan har ku gama fahimtar juna." Da sauri ya kalli Inna, sannan daga bisani ya dawo da dubansa kan wacce aka kira da Maryam, kanta ƙasa tana murmushi. Ya kalli Nafisa da ba zai iya tantance a wanne yanayi take ba, Domin murmushi ne a fuskarta. Tawa da duban sai kan inna kafin daga bisani ya ce, "Haba inna, a ina aka taɓa yin haka saboda Allah? Yanzu dai ki yi haƙuri, ki koma da yarinyar nan. Zan zo gida sai mu yi magana don Allah inna." Ya ƙarasa magana cikin magiya. "Ka san Allah Hadi, babu inda za ta je. Nan za su zauna tare da ƙanwarka. Za ta sa min ido a kanku daga kai har matar taka da kake tsoronta. Idan har kuka ɓata mata rai ko kuka wulaƙanta ta, wallahi sai mun sa kafar wando ɗaya da ku." Ya maraice fuska kamar zai yi kuka ya ce, "Yanzu inna, a ina za su zauna? Duka ɗaki nawa ne a gidan nan? Daga ɗaki na sai na Nafisa fa. Ka sa su a kaina, na ce ka sa su a kaina. Hadi, wallahi akan maganar auren nan ko baki zan iya yi maka." Hankali tashi ya ce, "Allah ya huci zuciyarki inna." Nafisa ta tashi ta ja jakunkunansu ta kai ɗakinta. Inna ta ce, "Kya ji da munafuncinki, duk wata kissa ta mace babu wacce za ki nuna mini. Aure ne dole sai ya ƙara, ko da kina tsafi da baƙar jaɓa." Allah kaɗai ya san irin ƙunar da take ji a zuciyarta, amma ko da wasa ba za ta yarda ta nuna musu ba. Ita dai fatan ta su rabu lafiya, ba za ta yarda sanadinta Abdulhadi ya samu saɓani da mahaifiyarsa ba. "Kina ji na ko Maryam? Ki sake jikinki, nan gidan yayanki ne, kuma gidan mijinki insha Allah. Kin fita iko da gidan nan. Ki yadda kike so, kin ji ko?" Tana gyaɗa kai ta ce, "Eh inna." Ita dai Nana ta yi shiru bata ce komai ba, dan ta san halinsa, idan ta yi wasa a gaban inna ba zai mata komai ba, amma inna na tafiya cin ubanta zai yi. Aisha tana zaune tsakar gida tana lallashin Amira, tana mai jin tausayinta. Yarinya karama 'yar shekara 2, sanadin rashin sanin ciwon kai irin na abbanta, ta fara sanin azabar yunwa. Ta sani yunwa ce ta sa Amira kuka, rabansu da abinci tun jiya da yamma da ta musu kwaɗon garin kwaki. Gashi Abdul tun safe fita kamar koyaushe ba tare da ya bar musu komai ba. Har a cikin ranta tana jin dana sanin auren Abdulaziz da ta waiwaye. Ta kasance ta huɗu a wajen iyayenta da suke su bakwai. Iyayenta sun kasance masu rufin asiri. Babanta Alhaji Ahmad Mai Akwai ɗan kasuwa ne. Sun taso cikin tarbiyya, kasancewarta asalin Fulanin Yola, kyakkyawa ce zubin chocolate. Abdulaziz ya kasance maƙocinsu ne, sai dai ba a cikin Yola yake a zaune ba, yana karatu ne a ABU. Lokaci zuwa lokaci yake zuwa hutu. Wani hutu ne da ya zo da daddare tana zaune tana cin abinci tare da ƙannenta, aka aiko ana sallama da ita. Ta ce ba za ta ba, Umma ta dinga mata faɗa tana faɗa, "Ke kowa ya zo sai ki ce ba za ki ba, wulaƙanta ɗan adam ba shi da amfani. Sanin lokaci ne, duk yadda ake zuwa wajenki, wata rana kina ji kina gani za ki neme su ki rasa, tamkar an yi ruwa an ɗauki. Don haka kar ki sake da damarki." "Ki haƙuri Umma." Ta yi maganar tana mai cire hannunta daga kwanon abincin, ta wanke hannunta, ta ɗauki hijab ta sa ta fita. Tana zuwa ta ga Abdulaziz ne, cikin murmushi ta ce, "La, wai yaya Abdul kai ne?" Yana mai mayar mata da murmushin ya ce, "Eh, ni ne Aisha, har na cire da rai zaki fito." "Ayya, ka yi haƙuri, ban san kai ba ne shi yasa." "Haba, ba komai, ai ko manya ne ba kwa laifi." Ita dai murmushi ta yi ba tare da ta iya cewa komai ba. A ranta tana mamakin dalilin zuwan nasa, suna dai gaisawa sama-sama. Amma bai taɓa zuwa ya aiko kiranta ba. Cikin rashin tsammani ya fito da abin da yake zuciyarsa game da ita. Ya bayyana mata so da kuma ƙudurin aure. Sosai ta ji kunya, ta kasa iya ce masa komai, sai ma shigewar ta gida da ta yi. Haka ya dinga zuwa a hankali, shakuwa da soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A shekarar ya kammala karatunsa har NYSC, sai dai aiki ya gagara samu. Sosai manema suka fito neman aurenta, amma sam ta ƙi ba su dama duk da tarin masu kuɗi da suka zo. Bayan ta kammala karatun sakandare, Baba ya ce ta fito da mijin aure, ta fitar da Abdulaziz. Da yamma tana gyara kayansu da aka goge cikin wardrobe, Umma ta shigo ɗakin ta zauna kusa da Aisha tana faɗin, "Aisha, babanku ne ya aiko ni wajenki." Ta je rigar hannunta ta fuskanci Umma ta ce, "Umma, Allah ya sa lafiya." "Lafiya lau. Dama game da Abdulaziz ne, babanki ya ce mai zai hana ki sauya wani zaɓi saboda Abdulaziz bai da aikin yi, sannan baya wata sana'a.
Kin ga kuwa aure ba zai yiwu a haka ba ko? Idan ta yi ciko da hawaye, cikin rawar murya ta ce, "Shikenan Umma, duk yadda kika ce hakan zan yi. Ni mai bin umarnin ku ce. Dama ya ce min akwai aikin da yake nema kuma koyaushe zai iya samu. Aisha, na fahimci kina son sa sosai. Dama babanki bai wani tsaurara ba. Tunda ana tare da iyayen yaron kusan dai an zama ɗaya, zan ma Alhaji magana. Insha Allah zai fahimta." Rungume ummanta ta yi cikin farin ciki ta ce, "Na gode Umma." Bayan aure. Matsalar farko da ta fara fuskanta shine Abdul ya kasance mai zaman banza, marar sana'a. Idan gari ya waye ya ci ado ya fita, sam bai damu ya nemo ya kawo gida ba. Tun da garar da aka kawo ta ƙare suka fara shiga cikin wahalar rayuwa. Shekara 10 da aurensu, yaransu uku, sai wannan cikin da haihuwa yau ko gobe. Amma sam zaman bai canza ba, ko yaushe ita take ɗauke da ɗawainiyar kanta da na yaranta. Ko ragon suna sai dai babansa ya siya, iyayenta da 'yan uwanta su suke taimaka musu da abinci ko sutura. Su kansu sun fara gajiya. Abdul bai san ya ɗauka ya bata ba, amma da ta ƙulla sana'a zai bi dare ya bi rana ya salwantar da kuɗin. Idan kuɗi ta samu, Abdul ya ɗauke, har ta rasa ina za ta sa kanta. Makaranta ya kasa sa yara, sai watan gaririya suke a cikin unguwa. Hakan na ƙona mata zuciya. Ci gaban labari. Ta janyo akwati tana goye da jaririyarta 'yar wata 2, ya biyo bayanta da sauri yana faɗin, "Wai me haka Aisha, ina za ki je?" "Ni gidanmu zan je, na gaji Abdul. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. ‘Ya'ya mata nake da su, idan har hakan ya ci gaba, komai zai iya faruwa da su, wanda hakan ba zai mana daɗi ba." "Ba ruwanka mun ci ko ba mu ci ba, ka bar yara ba makaranta, to ta ya kake tunanin rayuwarsu nan gaba?" "A'a, ba zan iya ba." Cikin faɗa ya ce, "Oh, wato dai na gano, so kike ki goranta min ko? Idan kin yi haƙuri komai zai wuce." A fusata ta ce, "Eh, ai kullum abin da kake faɗa kenan. Ta ya komai zai wuce bayan zuciyar ta mutu? Sam baka san ka nemo ka kawo don sauke haƙƙin da yake kanka ba. Kar ki nemi ki faɗa min magana fa. Dako ko wani aikin wahala ne dai ba zan yi ba, dan ban miki kama da ɗan wahala ba. Idan na samu ofis za ki ji daɗi. Idan kuma kin gaza haƙuri, ki je, ke ce za ki yi da na sani." Sai suke a tsakar gida sun yi cirko-cirko tana faɗin, "Wai me kake nufi da ni ne? Kullum za ka fita, za ka dinga ajiye min 200, 300. Me za su yi min a cefanen da komai sai na siya? Idan kin raina sai ki bani kuɗi na. Wasu na can ko rabin 200 suka samu karɓa za su yi da farin ciki. Sannan kin sani ciyar da ke ma bai zama dole ba ko?" Ta yi murmushin takaici kafin daga bisani ta ce, "Ciyar da ni kuwa ai ya zama dole, tunda har ka kawo ni ka ajiye ni a cikin gidanka a matsayin matar aurenka." Yana dariya ya ce, "Au dama kin yarda ni na ajiye ki a matsayin mata? Ai na ɗauka kin manta, tunda har ta kai haƙƙin aure ma idan na nema cewa ke sai na biya ki, kamar dai mace mai zaman kanta." Shiru ta masa tare da kawar da kanta gefe tana kaɗa ƙafa. "Ni na da abin yi idan har ke ba ki da shi. Kuɗin da na ga damar bayarwa kenan, idan ba kya so ki zubar, ni dai na sauke haƙƙin da yake kaina." "Kai don Allah, kuɗi dai a duniya za a tafi a bar su, ba lahira ake zuwa da su ba. Duk kuɗin ƙaruna mutuwa ya bar su, ba su amfana masa komai ba. Sahimma ki kafirta ni to." "Oh, wannan kuma a bakinka aka jiyo, sannan kuma ka kawo min ɗana. Ba zan dawo da shi ba, daga yanzu ya daina zama a wajenki, tunda ke na ga alamar baki da tarbiyya. Ba zan yarda ki lalata min rayuwar ɗana ba. Na mayar da shi wajen mahaifiyata." Ta riƙe ƙugu tana kumfar baki ta ce, "Ai wallahi baka isa ba. Ita da kake cewa ka kai mata shi tab." Marin da Umma ta kai mata ne ya sa ta saurin haɗiye sauran zancen nata ba tare da ta shirya wa hakan ba. Dukkan su san sanda ta shigo gidan ba. Cikin faɗa Umma ta ce, "Ashe baki da mutunci Na'ima? Mahaifiyar ta suke neman faɗa wa magana?" Na'ima ta yi ƙasa da kanta tana muzurai. Ya sunkuya cikin ladabi ya gaida Umma, ta amsa fuskar ta babu annuri. "Ina son magana da ku." Umma Na'ima kallon ɗakin take, ranta matuƙar ɓace, ta jiyo da kallon ta kan Na'ima da ta tsuru tana kallon Umma, zuciyar ta fal da tsoro, don faɗa ne yau ta san sai ta sha shi har da duka watakil.
Ta mayar da dubanta kan Aminu da yake zaune gefe kansa a sunkuye. Aminu, irin wannan zaman kuke, amma ko sau ɗaya baka taɓa zuwa ka faɗa min ba. Sake sunkuyar da kansa yayi kafin ya ce, a yi haƙuri Umma, maganar gaskiya ba na so na saka ku a damuwa ne, shi ya sa ban faɗa muku ba. Ko yaushe tunanina za mu iya samun daidaiton zama ni da ita. Kin ga idan muka shirya ko kuma mun bar muku damuwa a cikin zuciyarku. Hakan ya sa ko gidanmu ban taɓa faɗa musu ba. Sai dai abin da mutum ya zo ya gani da idanunsa. Duk da haka Aminu, irin wannan ba shiru ake ba. Kaga idan ba mu sani ba, ta ya za mu gyara? Zaman aure fa ba zaman marna ba ne. Rayuwa ce da ake burin yin sa har mutuwa. Idan kuma irin haka ya faru, komai zai iya faruwa, ciki har da mutuwar auren, wanda ba ma fata. Gaskiya ban ji daɗi ba. A yi haƙuri, insha Allah zan dinga kiyayewa. Mayar da dubanta ta kan Na'ima tana faɗin, yanzu Na'ima abin naki har ya kai haka? Ni duk faɗa min da ake, sam ban tsammaci har mijinki rashin mutunci kike masa ba. Na ɗauka matsalar ki iya rashin tsafta ne. Ashe ke duka kin haɗa. Wallahi biki ɗauko wa kanki rayuwar kirki ba, kuma ba a wajena kika ga hakan ba. Wannan ai sai ki zubar mana da mutunci. A ɗauka mu ne ban baki tarbiyya ba. To wallahi tun wuri ki sauya halayenki, ki zauna da mijinki lafiya. Mijinki shine aljannarki. Ko so kike ki kashe aurenki, ki dawo gida mu zauna muna gwajin girma ne. Na'ima ta sa kuka sosai, Umma ta mata faɗa kamar za ta dake ta. Aminu ya dinga ba ta haƙuri, don Allah a yi haƙuri. Aminu, in dai har ta ƙi ta gyara, to wallahi ka ƙara aure. Ai ba don mace ɗaya aka yi ka ba, bare ka zauna mace ta dinga baka wahala a banza. Da sauri Na'ima ta kalle ta, ya kalle ni da kyau, shashashar banza kawai. Zai zauna ne kina bashi matsala? Wallahi kika yi wasa sai na dake ki a wajen nan. Tankwashe kafafuwan sai cikin kwantar da kai ya ce, a yi haƙuri Umma, insha Allah za mu gyara. Haka ta yi ta sa masa albarka. Ta sa Na'ima ta bai wa Aminu haƙuri ba don ranta ya so ba, dole ta ba shi haƙuri. Kafin daga bisani ta musu sallama ta tafi. Umma tana fita ta dalla masa harara tana faɗin, kar ka ga Umma ta zo ta min faɗa, ka yi tunanin wata dama ce da za ka min wulaƙanci. Wallahi na wuce nan. Cikin murmushi ya ce, ai shikenan, idan kin ƙi sharar masallaci, ai sai ki yi ta kasuwa. Abin nufi, idan ba za ki gyara ba, sai ki zauna da kishiya. Ya miƙe zai fita, ta ci kwalarsa tana kumfar baki ta ce, ai wallahi uban kuturu ya yi kaɗan. Sai dai ka sake ni, idan ya so idan matan duniya za ka auro wannan ko a jikina. Ya fincike hannayenta daga kwalarsa cikin dariya ya ce, sai ki sani na sake ki tunda haifata kika yi. Aure kuma da yardar Allah sai na ƙara. Ya fita daga gidan gaba ɗaya ya bar ta tana ihu da zaginsa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.